Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, saboda falalansa da ni'imarsa na tsawaita rayuwarmu da nuna mana wannan muhimmiyar rana ta Juma'a da kuma haɗa mu a wannan ɗaki daga cikin ɗakunansa. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya mana rahama, ya mana maganin dukkan abin da ke damun mu. Allah ya yi mana dukkan fitintinu na rayuwar duniya da ta lahira. Bayan haka, kamar yadda akan dan ba da kanun labarai da hudba kan tattauna kowane sati, a yau abin da hudba za ta tattauna shine duba da abubuwa da ke faruwa, musamman na sace jama'a da karkashewa da ake yi, wanda mun ta yin magana akan harkar da ta shafi tsaro da kuma gudunmuwan da kowa ya kamata ya ba da domin samun sauƙi ko kuma magance matsalan gabaki ɗaya, shine yi ma al'umma jam'i, yi ma al'umma guda ɗaya jam'i da sunan gabaki ɗaya ko kuma ƙabila a matsayin dukkansu masu laifi ne. Kamar yadda dai kowa ya sani, abin da ya shafi sace jama'a, ma'ana kidnapping, a arewacin ƙasar nan wanda yake ya dami al'umma, galibi idan ka duba ko kuma waɗanda suka fi ruwa da tsaki a ciki, za ka iska cewa Fulani ne, Fulani mazauna daji, wanda yake kuma suna da mataimakansu a cikin gari, waɗanda yake 'yan gari ɗin nan ba lallai ne Fulani ba, za su zama Hausawa da wasu ƙabilun daban. Sa'an nan suna da shugabanni waɗanda yake su ma shugabannin nan suna nan a ɓoye. Wani lokaci ma, kamar yadda waɗanda ake kamawa suke yin bayani, sai ga cewa wasu abin da ake ba su a sakamakon su ne masu kamawan abu ne kaɗan, suna kaima oganninsu waɗannan kuɗaɗe na fansa da ake karɓa. Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙa. To, a irin wannan za ka iske bayani yana yawaita a cikin al'umma da yin jam'i da kuma yin abin da Bahaushe ke ce fyaɗar 'ya'yan kaɗanya ga ƙabilan Fulani, wanda yake wannan ba daidai ba ne ba. A duk wanda ya laifi, kowane ƙabila ne shi, a faɗi cewa ya yi laifi, in an kama shi kuma a yi masa hukunci. Babu wata ƙabila wacce yake ba na kirki ko babu wata ƙabila wadda babu na banza. Wannan haka abin nan yake. Shi ya sanya Allah maɗaukin sarki ya sanya ma'auni na fifiko da matsayi ya zama shine tsoron Allah, ba ƙabilar wane ba, ba yaren wane ba, ba kuma inda wane yake zaune ba. Allah maɗaukin sarki ce: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Ya ku mutane, Allah ce mun halicce ku min zakarin wa untha, daga mace da kuma namiji, ko muka sanya ku ƙabilu da yanki-yanki, lita'arafu, domin ku san juna, ku taimaki juna, ku fahimci juna. Inna akramakum indallahi atqakum, mafi karimci, mafi matsayi da daraja a cikin ku a wajen Allah madaukin sarki shine atqakum, wanda suka fi ku jin tsoron Allah. To, a bisa wannan ayan yana nuna cewa ƙaddara ce da hukunci na Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya zaɓi sanya mu a matsayin ƙabilu daban-daban, masu yare daban-daban, masu launi daban-daban, ko mazauna wurare daban-daban. To, ba ƙabilan ce matsayi ba, dan da ƙabila ce matsayi, da ƙabilan Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce tafi kowace matsayi a duniya, wanda wannan shi kansa ya bayyana manzo sallallahu alaihi wasallama: la fadla lil arabiyyin alal ajami, babu fifiko ga Balarabe akan bakar fata. Idan Balarabe ya zama mugun mutum mai laifi, sa'an nan aka samu wani wanda yake can cikin ƙauye, kowane irin ƙabila ne shi, to ya fi wannan Balarabe. Nasabarsa da kalansa ba za ta yi mashi amfani ba, saboda shi kanshi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya kira ɗiyarsa Fatima, yake cewa: salini min almali ma shi'ti.
Ki roƙe ni abin da kike buƙata na dukiya, amma ki sani cewa ba na amfana maki wani abu a gaba ga Allah madaukin sarki. Kaga da a ce nasaba ko kabila ko kala na mutum zai mashi amfani, farkon wanda ya kamata ya ma amfani shine diyar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rufe wannan ƙofar. Aikin mutum na ƙwarai, Balarabe ne, Bahaushe ne, Bayarabe ne, Bafilace ne, wane ne ne, shine zai fitar da shi a gaba ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda haka duk lokacin da ake yin hukunci ko kuma jama'a na magana akan jama'a, jama'a ne wanda yake miliyoya, Allah kaɗai san iyakansu. Ƙabila ce miliyoya, Allah kaɗai san iyakansu. Kuma ta sassarƙa, misali a arewacin Najeriya, zai wahala ka ga wani Bahaushe wanda da zai tsaya ya tiryan tiryan ya bi nasabarsa, zai wahala ya ga cewa babu surkin Fulani a tare da shi, ko dai ɓangaren uwa ko ɓangaren uba, ko kuma ya auro ko an auren masa ko wani abu mai kama da haka. Za ka yi zai wahala in za a samu irin waɗannan Hausawan, za ka iske kaɗan ne, sai an samu wannan surkin nasaban ko kuma jini na Fulani a cikinsu. Saboda haka kullum Musulunci addini ne na adalci. Ba ka hukunta mutane ga baki ɗaya da wani laifi wanda yake wasu daga cikinsu suke yi. Amma yana da kyau, tunda abin nan ya bayyana kuma ya tabbata ba shakku ba ne ba, mafi yawa waɗanda ke cikin harkan sace mutane ɗin nan Fulani ne, to ya kamata wato a samu wani hoɓɓasa na musamman daga misali ko ƙungiyar Fulani ko kuma manya waɗanda suke cikin gari waɗanda yake suna da ruwa da tsaki da Fulatanci ɗin nan, su yi wani hoɓɓasa wanda yake za su rinka tattaunawa da waɗannan mutanen, domin duk yadda za su fahimci wani wanda ba mai jin yarensu ba ne ba, sai sun yi fahimtar wanda yake jininsu ne, wanda yake mai jin yarensu ne, wanda suka san cewa nasu ne. Idan aka yi wannan, za ka ga cewa insha Allahu Allah zai iya ba da mafita a samu sauƙin irin wannan fitina, saboda abun ya ɗauki wani yanayi yanzu wanda yake mai matuƙar tashin hankali. Mun yi bayanin sace ɗalibai yadda aka faro, aka yi na Chibok, aka yi wannan na Buni Yadi, aka zo aka yi na Kankara, aka zo aka yi na Kagara, abin nan Niger State. A yanzu haka ma an ce an sace 'yan mata a Zamfara su wanda ba su gaza ma 300 ba. A wata makaranta ta 'yan mata a Zamfara, ɗaliban ba su gaza ma 300 ba, yanzu haka su ma suna hannun 'yan ta'adda. To kaga wannan musiba, wannan bala'i, Allah kaɗai ya san iyakan shi. Kamar yadda muka ce, in mutum yana ganin cewa shi yana wani tudun mun tsira, to wallahi tallahi bai tsira ba. In yana ganin cewa a'a, shi yaransa ba sa ma irin waɗannan makarantun, sa'an nan baya bin hanya a baya saboda yana da hali zai hau jirgi daga nan inda zai je da can wurin da sauransu, yana ganin cewa ya tsira, wallahi tallahi bai tsira ba. Abu ne faɗaɗa yake yi tun yana ɗan ƙanƙane wuri guda, ya zo yana watsuwa, ya zo yana watsuwa, ya zo yana watsuwa, ga baki ɗaya yanzu jihohin arewan nan za ka ga cewa babu inda yake ake jin cewa 100% ana cikin aminci. In haka ne kuwa, duk wanda ke zaune wannan, kowane ne shi, shi ma in ya ji cewa yana cikin aminci, ya ruɗi kansa, ya yaudari kansa, saboda koyaushe wannan irin abun na yana iya zo masa. Ashe kenan dole mu haɗa hannu, duk gudunmuwar da kowanne yake iya bayarwa ya bayar, ta hanyar addu'a, ta hanyar taimako na kuɗi, ta hanyar ƙarfafa jami'an tsaro, ta hanyar haɗa ƙungiyoyi na tattaunawa da sauran dai duk abin da ya dace domin a samu fita daga cikin wannan musiba. Allah Ta'ala ya kare mu, Allah mana magani. Waɗannan ɗalibai da kuma dukkan waɗanda ke hannun irin waɗannan 'yan ta'adda, Allah maɗaukin sarki ya ba su mafita, Allah amintar da su, Allah ya tsare mu, Allah mana magani, Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.